Taɓa tunanin cewa akwai mutum a duniya wanda ya shafe kusan shekaru 60 bai yi wanka ba ko da sau ɗaya? Eh, wannan ba labarin almara ba ne. Akwai wani mutum a ƙasar Iran wanda duniya ta sani da mutumin da ya fi kowa daɗewa bai yi wanka ba. Sunansa Amou Haji. Rayuwar wannan bawan Allah ta kasance abin mamaki ga mutane da dama a duniya. Wasu na ganin shi a matsayin mutum mai ban mamaki, wasu kuma suna ganin rayuwarsa cike take da tausayi da kuma wahala. To amma sai dai kuma, shin ko kun san yaya rayuwarsa ta kasance? Me yasa ya daina wanka tsawon shekaru da dama? Ta yaya aka kawo ƙarshen rayuwarsa? A wannan shirin za mu bayyana cikakken tarihin Amou Haji, mutumin da ya shahara a duniya saboda rayuwarsa mai ban mamaki. Wannan mutumin dai an haife shi a shekarar 1928 a wani ƙauye mai suna Didgah a cikin ƙasar Iran. A lokacin yana yaro, rayuwarsa ba ta bambanta da sauran mutane ba. Yana rayuwa tare da iyalansa, amma bayan ya girma wasu abubuwa sun faru a rayuwarsa da suka sauya halayensa gaba ɗaya. Rahotanni da dama sun ce ya fuskanci wasu matsaloli masu tsanani a rayuwarsa, musamman a ɓangaren soyayya da kuma zamantakewa. Wannan ne yasa ya shafa rayuwa shi kaɗai, yana kaucewa mutane da dama sannan kuma da al'ada. Ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi ba mutane mamaki shine dalilinsa na zama Amou Haji ya daina wanka. Shi kansa ya taɓa cewa yana tsoron cewa idan ya yi wanka zai kamu da cuta, a saboda haka ya yanke shawarar ba zai yi wanka ba. Shekaru suka fara wucewa, shekara 1, 5, 10 da kuma 20, har ta kai shekaru fiye da 60 bai yi wanka ba. A wannan lokacin jikinsa ya ruɓe da datti, ƙura da kuma hayaƙi saboda abubuwan da yake yi. Saboda haka mutane da dama a duniya suka fara kiransa da mutumin da ya fi kowa datti a duniya. Duk da wannan rayuwa mai ban mamaki, Amou Haji bai rayu a cikin birni ba. Yana rayuwa ne a ƙaramin ƙauye a cikin hamada na ƙasar Iran. Ba shi da gida kamar sauran mutane. A wasu lokuta yana rayuwa a cikin rami a ƙasa ko kuma wani ramin gida da mutanen ƙauye suka gina masa. Ba shi da kayan alatu. Rayuwarsa ta kasance mai sauƙi sosai. To amma sai dai na san za ka yi tunanin, shin wannan mutumin ma me yake ci? Abubuwan da yake ci fa, rahotanni sun nuna cewa yana cin nama lalatacce, kamar a ce muku jaba, musamman naman kamar irin su bushiya ko kuma wasu ƙananan dabbobi. Sai dai kuma abun mamaki a nan shine mutum ne wanda ya kasance baya son kuma nama sabo, ya fi son wanda ya ruɓe. A wasu lokuta kuma yana shan ruwa daga tsoffin kwantena da kuma rijiyoyi. Wannan rayuwa tasa mutane da dama suna mamakin yadda yake iya rayuwa ba tare da cuta ba. To sai dai kuma wani abin ban mamaki game da rayuwar shi shine yadda yake shan taba. Rahotanni sun ce yana amfani da tsohon bututu ko kuma wani bututu da aka rufe. A wasu lokuta ma yana shan taba da ake yi da busassun ƙashin dabba. Wannan abu ya ƙara sa mutane suke mamaki cikin rayuwarsa. Bayan wani lokaci labarin Amou Haji ya fara bazuwa a duniya, jaridu da kuma tashoshin labarai da kuma tashoshin talabijin daga ƙasashe da dama suka fara zuwa ƙauye domin su gan shi. Mutane da yawa suna zuwa su ɗauki hotonsa da kuma bidiyonsa. A saboda haka ya zama mutum mai suna a duniya, duk da cewa yana rayuwa mai sauƙi a ƙauyensa. A shekaru da dama da suka wuce, Amou Haji ya yi wanka. Amma a shekara ta 2022 mutanen ƙauyen suka yanke shawarar cewa ya kamata ya yi wanka. Sun taimaka masa ya shiga wanka bayan shekaru da dama. Abin mamaki kuwa shine bayan ya yi wannan wanka ba da jimawa ba sai ya kamu da rashin lafiya. Daga baya kuma ya rasu da kimanin shekaru 94. Mutuwarsa ta zama labarin duniya saboda rayuwarsa mai ban mamaki ce. A ƙarshe wato a nan shine rayuwar Amou Haji ta kasance ɗaya daga cikin labaran da suka fi ba mutane mamaki a duniya. Mutum ne da ya rayu tsawon shekaru cikin wata rayuwa wacce ba kasafai ake gani ba. Wasu na ganin rayuwarsa a matsayin abin dariya, amma wasu kuma suna ganin rayuwarsa a matsayin labarin wahala da kuma rayuwa mai cike da ƙalubale. A ƙarshe a nan shine rayuwarsa ta bar tambaya mai girma. Shin mutum zai iya rayuwa tsawon lokaci ba tare da bin al'adun mutane ba kuwa? Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section. Shin me za ku ce akan wannan mutumin?